Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Kibla FM. Alhamdulillah, lokacin debate ya kai, mukabala wanda zai yi very educative. Bayin Allah guda biyu waɗanda yake suna kaunar musulunci, suna so musulunci. Duk abin da yake ana yi cikin musulunci suna so ya zamo yana da kyau ma musulmai. To bayan aka suna da sabanin ra'ayi koko cin karo na fahimta yanda lamari ya kamata a yi shi. Ɗaya ya ce, in ji Malam Muhammad Sanusi Malam Tanko, shugaban Tijaniya Togo, ya ce wai akwai matsala wani karatarwa na hakika, fana'i, usuli, maharifa, wai yana jan mutane yana kai su kahurci. On the other side, Sheikh wato Job Sha'ban Khalifa ya ce wai Malam Tanko ya yi tuntube cikin wasu bayanatin da yake yi, ya kamata a yi zaman ga domin su fahimtar da juna. Malam Tanko kuma yana sai kan bakan shi, ya ce dole sai ya kare Alkur'ani da kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za a buɗe wannan mukabala. Duk wanda kake sauraron mu, ka kira 'yan wayenka, kira brothers and sisters, ka gaya musu muna live on Kibla FM. Wannan big debate between a Sheikh Muhammad Sanusi Malam Tanko da kuma Sheikh Job Shaban za a soma shi on Kibla FM yanzu nan. Ha, educative, educative. Shi yasa ba da bacin lokaci ba za mu je mu musu sallama yanzu nan, sannan mu shiga cikin abin da ya kawo mu. Website na Kibla FM kuma shine www.kiblafm.com. Duk wanda kake sauraron mu, ka hau kan wannan site, ka doki namban kira wanda za a ba ku dama ku yi tambayoyi in lokacin ya kai. In kana da wani tambaya ka kira, kar ka kira Kibla FM gaya, kar ka shigo Kibla FM gaya, kar ka zo Kibla FM gaya, ka zo da tambaya mai ma'ana. Za mu ci gaba yanzu nan wannan mukabala. Awesome. To inda kuke sauraron mu a wannan lokaci, suna na Fuad Umar, kuma kuna sauraron mu on Kibla FM. Allah ya yarda za mu zo mu yi wannan mukabala tsakanin bayin Allah guda biyu. Na farko akwai Sheikh Muhammad Sanusi a Malam Tanko, Imam Tijaniya Togo. Na biyu kuma akwai Sheikh Job Sha'ban, Khalifa na Sheikh Muhammad Salih Sha'ban da kuma Sheikh Ahmed Sha'ban. Me ya zo da mu wannan zama shine musulunci, kaunan musulunci, son musulunci, wato fata mu yi musulunci yadda ya kamata. Malam Tanko ya yi bayanat on Kibla FM kwanukan da ya wuce, ya yi bayanat daban-daban, musamman kan wani abin da ya ce wai ana yi, lokaci ya yi a farfado a yi wazi a wanke wannan abin nan, in ba haka ba zai kai ga mutane ga halaka, mutane za su bi daji su kahurta. Ya ce wa cikin Tijaniya ana yin wani abun da yake ana kiran shi hakika, shine husulu ko usuli, maharifa da sauransu, suna nan sunaye daban-daban, abu ɗaya ne. Ya ce so da yawa an ka bi cikin wannan abin, wasu suna batar da mutum su tura ka kahurci, amma kasuwar kana abu ka ce Tijaniya kake yi, amma kahurci ne da sauran magaganu. To Sheikh Job Shaban ya ji wa'annan magaganu, ya ce wai no way, akwai sauran maganan da za yi, kuma yana da take kan wannan bayanin nan. Sa'annan kuma mu ji abin da kuma Malam Tanko kuma zai biyo da shi na sauran bayani. Za mu musu sallama ɗaya bayan ɗaya sannan mu ci gaba. Muna ma Sheikh Muhammad Sanusi Malam Tanko sallama na musulunci, muna ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Musa Fuad.
Masha Allah, Malam Tanko, muna fata kada iyalinka kuna lafiya.
A cikin tausayin Allah, alhamdulillah, yaya kuma kuke?
Mu kuma muna nan lafiya, alhamdulillah. Sannan kuma muna ma Malam Job Shaban sallama, kuma muna fata kada iyali kuna lafiya. Salamu alaikum.
Lafiya lau, lafiya lau.
Alhamdulillah.
Malam Fuad.
Muna jinka.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad, ban jin voice ka da kyau. Akwai noise ciki.
A to.
Akwai gogawa cikin voice ka.
A ba wurin mu ba ne. Malam Tanko, kana ji na da kyau ko?
Mr. Clay, na jin ka kai clear. Shi Job magana shi ban ji, yana rawa ma sosai.
To, ka gani ko?
Daga wurin shi kenan yake watakila.
Eh, wurin shi na akwai matsalan.
Malam Job, matsalan na ta ɓangaren ka. Eh, shine abin nan gaskiyar magana ta ɓangaren ka ne. Za mu soma wannan mukabala kuma yanzu nan za mu je domin ƙarancin lokaci mu ci gaba da abin da ya kawo mu. Na'am, ina ce.
Hello, Malam Fuad.
Na'am. Muna jinka, muna jinka.
Hello, Malam Fuad, na ce maganan ka.
A kagan matsalan Abin da ke ciki ne, kun kunna wani abu ta gefe.
Bai fita.
Malam Job, kun kunna wani abu ta gefe, a kashe wannan abin nan she ku ji maganan kai tsaye. Kun kunna wani abu kuma ta gefe, is not professional. A kashe wannan abin da ke gefen kan nan, ya so a ji maganan kai tsaye. Shi ke baka matsalan, Malam Shaban. Na masha Allah, za mu ci gaba. An abin da su Malam Shaban suka kunna gefe, a kashe ko a kawo shi kasa, domin shi ke shigo da muryan bibiyu, ya so ya ji murya na kai tsaye. Na'am, masha Allah, Malam Job Shaban, ana ji na ko?
In kuma akwai radio kusa da kai, ka kashe.
Ka kashe rediyon kusa da kai nan, Malam Shaban, ku kashe rediyon kusa da ku, a so ka ji mu direct. Shine matsala abin da aka yi ke muna ma ji ta baya an kunna, a kashe. Na'am, subhanallah.
A kashe mai.
Kun kunna wani radio bayan ku, muna jin program nan, kun kunna, a kashe wannan she ku ji magana na kai tsaye. Shi muke so a yi. Na'am. To bai no, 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 no. Wannan ba daidai ba ne. A yi haƙuri.
Bai fita, bai fita, ba mu ji sam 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 sam.
Eh, Malam Shaban, matsalan wurinka yake, kuma mu kuma a shirye ke muke mu ci gaba da wannan debate.
Yanzu mun disconnect komai.
Ni ana jin murya na ko, Mr. Fuad?
Malam Tanko, muryanka na fitowa garau, ba wani matsala. Ban san me yasa suke fuskanta matsala ɓangaren su ba. No idea. Wannan kuke sauraron mon Kibla FM.
Na ce ba.
Unbelievable. A yi haƙuri, za mu je da Na'am.
Fuad. Hello, Mr. Fuad.
Muna jinka, muna jinka.
Yawa.
Na ce za mu sake phone. Za mu sake phone.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, ba lokaci, a yi sauri da Allah, mutan duniya Najeriya mu. A wannan bai kamata ba, a yi haƙuri. A wanda kuke sauraron mu, ina ce kun gan Sheikh Job Shaban yana da matsala. Eh, yana da matsala ta ɓangaren shi, kuma muna ƙoƙari mu magance wannan abin sannan a suma wannan mukabala wanda yake yana da very important. A ta bayan shi Sheikh Job, kana jin karara sun kunna radio suna jin wannan shiri cikin wurin da yake shirin da to wannan ya bashi matsala. Ko menene su kashe shi dai, abin da ke gaban shi ya focus kan wannan abin nan, muryan shi ya fito mu ji juna, mutan duniya su ji abin da ya kamata su ji cikin karatun shi. Amma duk wani a kunna wani abu ta gefen shi, a yi haƙuri, ko da wasu sun saulara ta gefe, su fita da shi cikin ɗakin da yake, su kai shi waje, ya so ya samu environment da yake hankalin shi na kan shirin nan direct. Haka ya fi alkhairi. Wa'anda kuke sauraron mu kuma, muna fata mu gyara muku feed na nan mu ci gaba da wannan mukabalan ga wanda zai yi very educative. Malam Muhammad Sanusi, Malam Tanko ya ce wai hakika fana'i da wato usuli da maharfa, wai anyan na yana batar da matasa da dama da yawa sun kafurta. Suna dai sallah, suna dai wani dabara na ibada, amma sun kafurta. Amma ya ce wa me, wai in aka wanke shi duk abin da ke cin karo da Alkur'ani da karantarwar manzan Allah, ai wulgi da wannan abin, wai shi ne mafita. Amma wani kame-kame da za a da wasu a kuka wasu hujja da dalilai wanda ya ci karo da Alkur'ani da karantarwar ma'aiki, wai duka sun bar wani bayan da yake bai da kyau, wasu bar bayan da bai da kyau. Shi yasa ya ce wa a wanke, a bar wannan abin nan, ya so a yanda abin ilimin yake ka kama wurin nan, ba she ka wallafa wani abu ka zuzuba cikin ka bata shi ba. Sheikh Job yana da ya contend, ya ce no, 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 wai ba yi adalci cikin bayanin Malam Tanko ba. To yanzu in lokaci ya kai in suka soma magana, za mu ji Shi kuma inda yake da matsala a cikin maganar Malam Tanko, ya muna bayani, ya gwada muna menene matsalar shi. Sa'annan kuma Malam Tanko ya saulara a wannan bayani nan da kyau, shi kuma in yi kan lokacin da zai yi bayani, shi kuma ya gwada dalilin abin da ya sa shi kuma yake sai kan bakan shi, ko abin da ya sa ya faɗi abin da ya faɗi. Shi zai yi wannan bayani. Amma dai tun da bin dukansu suna nan a wannan lokaci, za a soma wannan debate. Ku kira brothers and sisters duk inda suke, ku ga musu muna live on Kibla FM. Wanga bayan Allah guda biyu za su take on wannan topic nan, za su fito da ilimin abin. Daya ya yarda da abin yanda ake yi from wani angle daban, ɗayan kuma ya ce a'a, kahurci ne, akwai matsala wurin nan. Isa Sheikh Tanko da Sheikh Job za su wasa ƙwaƙwalwa sosai on Kibla FM. Muna ƙoƙari dai mu make sure kaman suna samun feeding da ya kamata, kuma muryansu ya fito yadda ya kamata. Sheikh Malam Tanko ba shi da matsala, komi ya fito yadda ya kamata ya fito. Amma wancan ɓangare na Sheikh Job, wurin nan ne ake da wannan matsalar nan. Shi sa muna fata ya yi haƙuri, su kashe tun abin da ke kusa da shi, a bar shi ya focus kan program nan. Bai da need in ana program ku kunna radio kuma ta gefe kuna ji. Ku masa da shi, ku fita da shi cikin wannan daki. Ya so ya samu attention, ya yi wannan debate, ya kuma fada muna gaskiya, kamar da kuma muke expect ma Malam Tanko ya faɗi muna gaskiya na wannan shani. Shi sa ba da jima ba za mu suma wannan debate, mu ci gaba. To mun samo Sheikh Job, muna nanatawa kar su kunna wani radio ta gefen shi, kada yi haka nan, yana shigowa ya kuma bata wannan tattaunawa. Duk wanda suke son su saurara kan rediyon su, kan application, su fita da shi ɗakin nan, ya so su bari Sheikh Job ya pay attention, ya focus kan karatun, ya fada muna abin da yake shi kuma yana da shi na gaskiya. Domin dukansu gaskiya suka ce za su faɗi, kuma gaskiya kuma muke buƙata a bakinsu. Gaskiya muke buƙata. Shi yasa bin dukansu tsakaninsu da Allah muke so su yi muna wannan karatu. Don abin da za su faɗi ya zamana suna da evidence, sun san kaman zai taimaka ma mutane ne su fahimci addini. Kare a sa wani abin da yake ba shi ba ne. Shi ne fatan al'umma. Shi ne fatan al'umman. Shi yasa har wa yau muna ƙoƙari mu shigo da su. To ga alama mun gan Sheikh wato Shaban ya take seat, yana nan. To wanda kuke sauraron mu, kila ba ku gan shi ba sanda, amma mu yana tare da mu a Kibla FM. Yanzu Malam Muhammad Sanusi, Malam Tanko, kai kuma ka gyara, ka take seat, ka zauna. In ka zauna mu soma wannan tattaunawar mu. Shi sa Malam Muhammad Sanusi ba mu san me yasa ya delay ya take wannan seat ba. Ya yi ƙoƙari ya take seat da ya so mu ci gaba. Mu ci gaba da wannan mukabala. Ba mu so irin wanga extended delays, domin mutane sun gyara kunnuwansu. Ko da yake wannan delay kuma alkhairi ne, domin wanda kuke saurara ku kuma za ku ya ku jawo yan wayenku maza maza ku ga musu za a soma wannan babban debate nan. Yasa alkhairi ne domin a yi wannan mukabala tare da su, su ci amfani kuma karatuttukan da za ji masu tsada ne. Shi yasa wannan a brief delay, ku doki wannan opportunity ku kira yan wayenku. To alhamdulillah, ga Malam Tanko shi kuma mun ga alama ya take seat shi. Don Allah bayan Allah, to ya yi kyau, ya yi kyau Malam Tanko. A'a, ya je, ya yi kyau yanzu. Alhamdulillah. Za mu koma inda suke, ya so mu ci gaba. Shi sa wanda kuke tare da mu, muna ƙoƙari ne komin ya zo yanda ya kamata, ya fito garau, ba son a gansu rabi-rabi. Malam Tanko, a dai zo da a tashi dai kaɗan, ka hau sama kaɗan, domin kaman sawon Sheikh ya nam. To yanzu alhamdulillah ya yi kyau. Malam Tanko, excellent, excellent, ya yi kyau hakan ga. To alhamdulillah, bayan Allah muna muku godiya. Yanzu za yi magana minti 10 10 ne. Sheikh wato Job Shaban, kana da matsaloli, ba matsala ba, game da karatun a Sheikh Muhammad Sanusi. Malam Tanko, muna son ka doki Minti 10 koko 15 mun ba shi kuma haka nan.
Fuad, salamu alaikum Mr. Fuad.
Wa alaikum salam. Na'am.
Mr. Fuad.
Muna jinka.
Ba Job zai fara magana ba, ni zan fara magana, ni zan faɗi abin da na faɗi yau, gashi gani yana ji, ya ji daga bakina.
Awesome.
Kaman ga abin da na faɗi.
To shi kenan.
Watakila in na faɗi abin da na faɗi, in ya yi different da abin da na faɗi na farko, lokacin an correct na. Amma yanzu zai ji abin da zan faɗi, sannan shi ya oppose.
To masha Allah. To da yake shine challenge.
Yanzu shi zai oppose ne, ni kuma ni ne mai magana.
Mr.
Na'am.
Don shi ni zan faɗi abin da na faɗi game da tarikan Tijaniya cewa ga matsala, ga matsalan da ke ciki, ya ji.
Ina zuwa, ina zuwa. Na ji. Ina zuwa na mun ji Sheikh Muhammad Sanusi, yanzu mu ji bakin Sheikh Job Shaban. Me zaka gaya? Muna jinka.
Na ce ina ji na tun saurari maganganun da ya yi jiya da safe.
Na'am.
Abin da ya sa ma ni ma na shigo kan Facebook kenan ko?
Daga muryanka. Ka daga muryanka da Allah, daga muryanka.
Na ce ba.
Na'am.
Na tun saurari maganganun da Malam Tanko ya yi jiya da safe. Maganganun da yi na saurari. Abin da ya sa ma jiya na shiga cikin Facebook, ni ma na furta abin da yake cikin hankali na kenan.
To.
Yasa ba shi ya kuma koro ba.
To, very good.
Amma ya ce a bashi.
To, bari yi magana. A zan yi magana.
Ba damuwa, ba da fadal.
Zan yi magana yanzu.
Fadal, ba damuwa, yayi, mu tafi.
Na kafin mu soma, Malam wato Job, akwai abin da ka sa kunninka na, akwai wani rami inda maganan ke shiga, ka kama wurin nan da muryan ke fito da kyau. Earpiece nan, Malam Job, ka kama wurin da muryan ke shiga. Akwai inda rami Eh, akwai wani rami wurin
Kama wurin da muryan
Nan, nan.
da she Very good.
Okay.
Shi da masalanka, ayi ƙoƙari a kama shi haka nan. Kana da minti 15, 15 minutes. Kai muna magana, menene matsalolinka game da yanda Malam Muhammad Sanusi Malam Tanko ya yi bayani bisa kan wannan hakika fana'u ko fana'i da usulu da kuma ma'arifa da sauransu, yanda yake cima mutane tuwo a kwarya cikin tafiyan Tijaniya da kuma musulunci addini. Bismillah, 15 minutes.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu sauraro. Muna gaida ku da gaisuwar musulunci wanda ita ce rahaman Allah da jin kansa ya tabbata gare ku baki ɗaya, kuma muna gaida ku, sannu ku da yini. Ina ji Malam Tanko ya shigo kan wannan dandali ya yi wasu maganganu, amma maganganun kuma akwai gyara ciki, kuma wasu maganganun da ya yi game da wasu shekannai ba haka ba ne, kuma ya yi batun fana, wai ba fana'u, har cikin maganganunsa ya ce wai yan fana'u da mai da mai ya hada su duka wai za su shiga wuta ne. To, shi muke so mu fadakar da shi kaman shekannanmu sun zo ne su shiryar da mu, ba su zo za su batar da mu ba, kuma sun zo ne za su gwada mana Allah, ba su gwada mana shaidan ba. Don maganganun da Malam Tanko ya yi, in ka duba yana rufe maganganunsa duka, yana rufe to babanninmu ne Shehu Salisu Sha'ban da Shehu Ahmad Sha'ban. Ai ya ce wai ba su yi karatu ba, Shehu ya ne ma wasu duka. In ana magana mai hankali yana fahimtar makasidin mutum. Shi yasa muke so mu fadakar da duniya kamar farko Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ma'arifa na nan sannan Shehu Ibrahim ya zo.
Shehu Ibrahim Allah ya bayyanar da marifa ne cikin hannunsa, ganewan Allah, Allah ya bayyana da shi ne. Kuma in ka duba ma'rifatu billahi tun zamani Annabi Muhammad ne, fana'u ma tun zamani Annabi Muhammad.
Alawi ya dango.
Me yasa nace haka? Me yasa nace haka? Don ma'arifa
Na'am.
kamin ka bauta wa Allah,
Na'am.
ya kamata ka san Allah tukuna. Hadisul qudsi ya faɗi wannan fa: fa'rifuni qabla an ta'budu, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ka gani ko? Ku gane ni sannan ku mini bauta, baka gane ni ba ya za ka yi kai min bauta? Kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya zo ya tambaye shi ma wal islam, ya nuna masa menene musulunci, ma wal iman, menene imani, Annabi ya nuna masa ma wal ihsan, menene ihsan, kyautayi, Annabi ya ce masa me? An ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kaman kana gan shi, gashi gabanka kana gan shi, shine ihsanin nan. Ba kowa ke kai wannan level ba. Kaga Annabi ya hada duka, Islam, iman, ihsan. Amma zamanin Annabi Muhammad nan ya kawo ukun nan ne, amma wasu kadan suka samu ihsanin nan, kamar su sai na Bakar da su sai na Umaru, Usman da su Bilal Alhabashi. Ka gani ko? Suka samu na ihsanin nan, an ta'budu Allah ka annaka tarawun nan.
Kibla FM.
Amma sauran kafirai da ake kiransu, an kira su, ku zo ku shiga musulunci, ku zo ku shiga musulunci. Musulunci aka yi fama da su Annabi, aka yi ta yaƙin Annabi nan fa. Sannan daga baya wanda suka shigo kuma suka zamo mai cikin musulunci, wasu suka zamo muminai. Menene imani? Ka imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa. Yasa Annabi Muhammad zamaninsa musulunci ya yadu, Annabi an yawa musulmai, amma kadan ne don tuna tare da munafikai. Annabi ya shigo Madina, ga munafikai ina jin 370 suna tare da Annabi Muhammad, kuma Annabi bai tona asirin su ba fa. Annabi bai ce kai wani munafiki ne, kai wani munafiki ne, a'a. Kuma suna tare da Annabi, amma Annabi ya san muminan, ya san su, kuma ya san masu ihsan cikin su, wanda suka yi fana'u cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa komai kaga musulunci ya kawo ba sabon abu ba ne. Ba sabon abu ba ne, yana nan tun da, amma kadan kadan ne. Zamanin Sheikh Ibrahim, zamanin Sheikh Ahmad Tijani, musulmai sun yawa, imani ya zo. Sheikh Ahmad Tijani ya ba su alaman imani, shine a ganka kai mumini ne, sai ibada ya zamo maka abin yi ba abin tilastawa ba. A baka istighfari, salatu ala nabi da la ilaha illallah kana yin kullum. Kaga in kana shi kullum imani kana karuwa ne. Amma zuhurin Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Sheikh Ibrahim ya zo ne zai wanke zukata, ya sa ihsan cikin zukata, an ta'budu Allah ka annaka tarawun nan. Zamani Sheikh Ibrahim, Sheikh Ibrahim shi ya zo zamani ya fallasa wannan. Shi yasa Sheikh Ibrahim ya kawo mana marifa. Bayan ka karɓi tarika, an baka azkaru tarbiyyati, ka shiga tarikan nan, tarikan nan wai hanya kenan, wai ina za ka? Ka shiga hanya za ka zuwa ga Allah, ka kai ko baka kai? To Shehu Ibrahim shi ya zo ya kai mutane da yawa an ka sadu da Allah. Ba wai ba marifan kamin Shehu Ibrahim ya zo ba ne, amma Shehu Ibrahim shine wanda Allah ya yassare mai ganewan Allah, kuma ya gwada ma mutane. An baka azkarin tarbiyyati, salatin Annabi ake baka.
A baka kai zikiri, kana zikiri ka shiga cikin la ilaha illallah, halka narke cikin Allah, shine fana'un nan. Kuma fana'un duba su sai na Abubakar da Umar da ka gansu na wallahi sun yi fana'u. In an ce fana'u, wai karewa cikin mutum, mutum ya kare cikin Allah. Kuma fafirru ila Allah, ku yi guduwa zuwa ga Allah da Allah ya ce nan, ai guduwa zuwa ga Allah nan, ka san Allah, ina Allah yake da fafiru zaka gudu ka je wuri shi. In ka gudu ka zo wurin Muhammadu Rasulullah, ka zo wurin Allah kenan. Ka gani ko? Shi yasa farko salatin annabi ake baka, a baka la ilaha illallah ka narke. Ce ta ce su sai na Abubakar da su sai na Umaru sun yi fana'u ne cikin me? Cikin soyayyar Muhammadu Rasulullah. Duba Bilal misali. Bilal ana azabta shi, ya yadda da ya yi imani, ana azabta shi ya bar musulunci, ya bar imani, sai yana cewa ahad, ahad, ahad. Lokacin ida Bilal bai yi fana'u cikin Allah ba, ya gane Allah ba. Eh, ka san da annabi bai bashi post ba, saboda ka san ran fatu makkata. Bilal da annabi Muhammad kada suka shiga cikin Ka'aba. Annabi ya yi kuwa, ina Bilal? Aka ce Abbas ya kira Bilal, Bilal annabi na kiran ka. Annabi Muhammad da Bilal suka shiga cikin Ka'aba bayan an farfashe gumaka 360. Annabi ya ce mai Bilal, yau kai ne farko wanda zai bi ni sallah, ni da kai za ki sallah cikin wannan ɗakin Ka'aba. Alhali su sai na Abubakar da su sai na Umaru suna tsaye, suna waje. Suka yi wannan nafila, annabi mai Bilal ya fito, annabi ya ce to Bilal ka hau kan kiran sallah. Lokacin ba sani da za a hau kan kafaɗa sai na Abubakar da sai na Umaru. Bilal ya hau, sannan ya hau kan Ka'aba ya kira sallah. Kaga lokacin musulmai ma ana tumbatu, ana maganganu. Yasa annabi ya bar manyan-manyan sahabbai, ya bar manyan-manyan mutane, yana ɗaukaka Bilal haka. Bai ɗaukaka Bilal banza ba, don Bilal ya san wane ne annabi Muhammad, ya yi fana'u cikin annabi Muhammad. Kuma kai fana'u cikin annabi Muhammad, ka yi fana'u cikin Allah. Wa man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Wasu kafirai, muminai yan kauyawa, musulmai kauyawa suka zo wai annabi, mu mun yi imani wa mun yi imani. Mai Allah ya ce kullun tuminu, ko ku ce kun yi, lakin kulu aslamna. Sun zo kuma wasu larabawan kawai wai a mu muna son Allah, muna son Allah. Me Allah ya ce? Allah bai son soyayyen mu, Allah bai bukatan soyayyen mu. Allah ganewan shi yake buƙata wurin mu, ba soyayyen shi ba. Amma mai Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah, kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni annabi Muhammad, yuhibbukum Allah.
Kibla FM.
Shi yasa fana'u na nan mutum ya narke cikin Allah. Eh, in kai zikiri, zikiri, yawan zikiri, yawan zikiri, la ilaha illallah ke sa me mutum ya narke, ya zama la ilaha nan ba ma ilaha ba, ba komai, la shay'a ma illallah. Tun da ma asali ba komai sai Allah, shi kada ne. Kuntu kanzan makhfiyan lam uraf fa ahbabtu an uraf. Ni kada ne, ni Allah ba san ni ba, Allah wanda san Allah ba, shi kada ne, ba komai shi shi. Fa ahbabtu an uraf, ni Allah na so a gane ni, fa khalaqtu khalqan, she na halitti halitta don a gane ni ne, fa bi amma da ni Allah arafuni, an ka gane ni, sun ka gane ni. Ya za me wani wuri cikin Alkur'ani Allah na ce mana me Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Wato shede
Kibla FM. Kibla FM.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cikin Alkur'ani akwai wuri da a mana Allah ke nuna in dai kuna son annabi Muhammad, ni kuka so nan, kuna son Allah, ku bi annabi Muhammad. Shi yasa akwai ganewan Allah. Ganewan Allah ba abu ne sabon abu ba, kuma Ilimin hakika akwai shi, kaka condemn shi. Kuma kada lokaci ya zo ya rinjaye ni. Masu shaye-shaye, yan shan ƙwaya da abin da suke zantukan banza-banzan nan, wallahi shehannanmu ba su nuna musu wannan ba. Shehannanmu ba su nuna musu haka ba. Shehu Ibrahim bai nuna ma wani batanci ba. Shehu Ibrahim ya zo ne zai wanke zukata, ya sa Allah don ka ji daɗin Allah, ka ji daɗin bautan Allah. In ka gane Allah, to lokacin za ka bauta wa Allah hakikanin bautan Allah. Wai me yasa mai kare ke son karinsa? Mai kare na son karinsa ne don karinsa ya san shi. Shi yasa Allah, in ka san Allah, to she ka ga Allah ya so ka. To she ka bi mutanen Allah, sannan me? Sannan ka gane Allah. A nuna maka Allah, ka gane Allah. Shi yasa amma wanda suke shaye-shaye, suna batun banza, suna kaza kaza, su ba su tare da mu. Su so zuciyansu ne suke yi nasu. Amma ba wannan ne fana'u ba, ba wannan ne wusulu ba. Kuma wusulu na nan. Shi yasa na ce tarika, an ce tarika, ka kama hanya zuwa ina? Zuwa Allah. In ka je ka sadu da Allah, wusulu kenan, ka connect, ka kai. Amma in mutum bai kai ba, abu ya yi mai kamar ya kai, to sai ka samsi ya kwashe shi. Don baka kai ba kace ka kai. Yasa ana kaiwa kuma ana narkewa cikin Allah da la ilaha illallah. Shine hakikanin wahadaniya. Hakikanin wahadaniya, in ka narke cikin Allah, lokacin ba mutane biyu, ba wani da wani. Lokacin ka shiga, ka narke cikin Allah kenan, lokacin wahadaniya kenan. Lokacin in kana furtawa, kai ba kai ba ne. Shi yasa ina ji abin da nake da shi kenan. Sannan waliyan Allah, arifan Allah, zukatansu na ga Allah, kuma suna munajati da Allah.
Kibla FM.
Nana suna asiri da Allah. Shi yasa zukatan waliyai na ga Allah, suna munajati da Allah, kuma suna jin daɗin Allah. Kuma akwai manyan waliyai da suka wuce cikin walitaka, suna cewa annabawa da waliyai suna ga Allah ma kamin su ga komai.
Na'am, Malam Tanko, kamar an kunna wani abu wurinka, da Allah duba. Malam Tanko, an kunna wani radio ta wurinka, na duba a yi hankuri a kashe.
Na'am.
Ta wurin kan nan ko wurin Malam Job, an kunna radio bayan, don Allah kashe wani radio an kunna yana shigowa.
Ban ji.
Ban ji maganar sa ba.
Ana
Shi yasa bari in karkare magana na.
Sheikh Shaban, Sheikh Shaban.
Shi yasa muminai
Sheikh Shaban, a kashe radio kusa da ka don Allah.
Ya iko.
Muminai suna ga Allah cikin komai. Suna ga Allah, suna tare da Allah.
To mun gode, lokacinka ya kai, lokacinka ya kai, thank you so much. Kari mu yi dare mu wuce adadin lokacin. Tsakanin Sheikh Shaban da kuma Sheikh Malam Tanko. Wasu sun kunna radio ko wani computer ne suna jin wannan shiri guda-gudan kusa da ku. Da girma Allah su kashe, ya so koko su fita da shi wani daki daban. Domin maganan na shigowa cikin maganan. A kashe koma wani daki daban da Allah. Ya so mu ji muryanku kawai, ba rediyon da ake buga ta gefen ba. Mutan duniya ke sauraron mu. Na'am, ina so a yi wannan abin da bai kamata a bayan Allah.
Ta wuri na nan.
Ba ta wurinka ba ne. To yanzu an kashe, a kashe haka nan. Don ina so mu respect ku, mu respect kuma listeners.
Yawa.
Masha Allah. A Sheikh wato Muhammad, a Sheikh Muhammad Sanusi Malam Tanko, Chief Imam Tijaniya Togo. Dan wanka yayi magana, ya ce wai kaza kaza kaza, ina ce ka ji maganar shi. Kai kuma ka doki minti 15 Ka yi magana sannan mu ci gaba. Bismillah, Kibla FM.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah maulana wa sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق القائل لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Godiya na yabo da jinjina ya tabbata ga Ubangiji mai renon halittun shi. Salati muna roƙon shi, shi Allah ya isar muna shi zuwa ga shugabanmu, majibincin al'amarinmu, Annabi Muhammad, wanda aka buɗe da shi abin da ke rufe. Annabi da ya faɗi ma al'umman shi cewa ba wani ɗaya daga cikinku da imanin shi zai cika she abin da zuciyan shi ke raya mishi yake so ya yi, amma zuciyan ke sa shi ya yi, ma'ana son zuciya, sai ya zamo yana biye ne da abin da ni Muhammadu na zo muku da shi na addini daga wurin Allah. Ina gaida yawa masu sauraro a nahiyan duniya duka ga Kibla FM. Mr. Fuad, kaka ce ma Shaban dan uwana, na ce dana ne, diyana ne, ko kuma kanina.
Na'am.
To bari mu doki kanina saboda babana nike kiran shi Ahmad Shaban rahimahullah wa takammadahu Allah bi rahmatihi.
Amin.
Saboda shi Job kanina ne. To, ni ma kun bani minti 15 akan maganganu ko kuma fatawowi wanda Ibrahim Job ya yi, wanda ya danganci abin da ya aje mu na magana cikin tarikan Tijaniya wanda kowa ya sani. To amma ko mini gafara, kuma shi Ibrahim ya yi mini gafara saboda Allah, saboda albarkan babanmu Shehu Ahmad Shaban. Mukabala da zuke zaune za mu yin ga ko munazaran da za mu yin ga, ya iya yayi ko kuma ya iya mu yi yanda zai ya dace abin da ya aje mu mu yi wannan. Maganan fana'u ya aje mu. To kuma da ya shigo ya ce ya ji abin da na fada game da haka, shine ya shigo zai yi magana a kai. To ya iya ya gane daidai mu yi daidai yanda ya dace kuma abin da kai za mu yi magana, ko kuma in ba zai iya ba, to da ya mini gafara a nemo malamin Tijaniya wanda yake da nauyi kaɗan ya fi shi, wanda kuma ilimin shi ya cira gaba kaɗan ya fi shi, da wanda kuma ya san darikan tijaniyan nan sosai fiya da shi, sannan mu dace da abin da ya aje mu ɗin nan. Cikin maganganun Job yanzu ya zo yana gaya muna ne cewa akwai wusulu, akwai fana'u, kuma an yi sahabai su Abubakar ruka sun yi. Ba mu zauna nan mu ce akwai ko babu ba. Mun zauna nan ne mu yi magana akan waɗanda suke yi wanda ba shi ba ne, wanda ya kai mutane zuwa ga garwaya shubuha cikin yin usulu na sanin Allah da neman Allah din da ya yi magana a kai, wanda suka yi shi ba haka ne Shehu Tijjani ya zo da shi ba, ba haka ne Shehu Ibrahima ya zo da shi ba. Waɗanda suke yi har ya kai su ga kafirci. Kai muka zauna. Amma ba mu zauna nan akwai usulu ko ba usulu ba, saboda ba wanda ya ce babu. Ai ni ban ce babu ba.
Mr. Fuad, na yan shigo.
Na ce akwai, akwai, amma masu yin shi yanda ba haka ba ne ake yin shi.
A bari kare.
Kan shi muka zauna kuma kan shi na yi magana. To amma kamin mu fara kowane irin magana ne, ni in yi magana a kai. Kanina ya kawo sunan babannin shi guda biyu da babanni na guda biyu. Cewa cikin fatawa na na yi magana na kira sunansu. Ban kira sunansu ba, sunan Shehu Ahmadu kada na kira. Amma ban kira sunan wani ba kuma cikin mutanenmu. To amma wannan magana na ya jagula muna mukabalan da za mu yin ga.
Kibla FM.
To saboda shi bari in kulle wannan kofan, mu cire wannan cikin barnamij da maudu'u mu ajiye gefe, ba mu yin wannan zance kuma ba yau kada ba, daga yau har ran da za mu kare da fatawa.
A'a, ka mu cire, ka cire. Sam, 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 sam. Sam, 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 ba cirewa, Malam Tanko.
Ai ba kai za ka ce ba, ba kai za ka ce ba, ba kai za ka ce ba. Don shi hakuri tukunan kare, barin sauka na sauka ba gana jira ka ka gama abin da kake yi ba.
Saura maka 6 minutes. Bismillah.
Wannan magana, wannan bangaren, na yi magana na kawo yadda aka yi irin wannan fana'un suka shigo. To, jama'a, wasu daga cikin jama'a sun ce wannan yanda na yi magana ta wannan bangare kuskure ne, ba a so ba in faɗi haka. Na karbi kuskuren yau da daddaren ga, na yarda. Na tuba, wanda duk abin ya taba shi ya yafe mini kan wannan magana. Na tuba, na faɗi kuskure, ban faɗi daidai ba wannan bangare. Mutane sun yi magana, wasu daga cikin mutane sun ce ban faɗi daidai ba. Na ji, na accept laifi na kan wannan da kuskure na, a yafe mini kan wannan, na tuba.
Ce shi haka.
Kai Ibrahim Job, walidinka ne Shehu Ahmad, ina roƙonka kai ka yafe mini kan wannan magana da nake yi, na tuba, ka yafe mini saboda Allah. Idan ka yafe mini, idan ka yafe mini, to mun aje wannan kenan, na yi kuskure wurin. Yanzu za mu yi magana kan abin da ya kawo na faɗi wannan. Don shi ne maudu'in zamanmu, shi ne batun fana'u a cikin ɗarikan Tijaniya. Na ce wasu 'yan ɗarikan Tijaniya sun yi fana'u har ya kai ku su da aikata kafirci, suna halarta haram. Ya kai ga masu yin irin wannan fana'un ba sa sallah, sun ce ba sallah ba da wajibci, ba wajib ba, wa sallah bai da muhimmanci. She na raba har na kawo adadi na percentage, na ce 70% suna yin shi da kafirci, 30% kada ke yi shi daidai.
Eh, to 70% nan da wrong, wrong.
Dakata, dakata, ka yi hakuri.
Wannan muka ce ba gaskiya ba ne.
Ayi hakuri, a bari sauke.
To na ji.
Na'am.
Ai kai baka kirga ba, ni kuma ban kirga ba.
A bari sauke insha Allah.
To mun aje.
Barin sauke ka, yi haƙuri. Ina kawo wannan figa da na faɗin nan ne saboda a san da kake magana akwai usuli ko ba usulun nan. Ban ce ba usulu ba, ban ce ba fana'u ba, na ce akwai shi kuma gaskiya ne. Amma wasu sun yi shi sun juya yadda Shehu Ibrahim ya karantar, sun juya yadda Shehu Tijjani ya.